Ina tausayin ka, Abba Gida Gida, a gwamnan Kano.
Allah sarki.
Masifar da ka sa mutane a kasuwa, kasuwa irin ta masallacin Idi, sama da mutum dubu nawa, rumfa sama da kar da dukiya da kadararsu. Ka zo ka ruguza, aka je kotu aka ce ka biya, da kyar ka biya biliyan 3 ka bada haƙuri. Yau kake cewa ba ka ladama saboda ba kuɗin ka ka ɗauka ka biya ba. Waɗancan da suke wasu sun shanye, bakin su ya sha gidi, yawancinsu suna da wanau, wasu sun mutu, ga wasu nan a kare. Duk arzikin nan da ka lalata ka ce ba ka ladama. Wallahi abban na tausaya maka. To ai baka ladama din ita take nuna cewa ka halaka. Ka san dalili, Kabiru?
A'a, na baba.
Ka ya kamata ka yi ladama, ka ba su haƙuri, ka nemi gafarar su. Allah baya yafa haƙƙin wani a jikin wani. Duk bala'in da ka sa mutanen nan da matansu da 'ya'yansu a ciki, ka fito ka gaya duniya baka regret, abin da Bature yake cewa baka ladama. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni abin da zan faɗa a nan, Kabiru.
Ban gane ba.
Ai daman mai sabo in dai baya ladama, ai kaga ba zai tuba ba ko? In ko ba za ka tuba ba, ƙarshen ka jahannama. In ko ka shiga wuta, inda baka ladamar laifi a duniya, haka wuta ba za ta yi ladamar ta masa ka ba. Shi a matsayinsa na shugaba ma ba irin zancensa ba ne wannan. A matsayinsa na gwamna, ni na faɗa na kuma faɗa, a riga baya training din matsayin gwamna. Gwamna baya magana irin ta talaka, Kabiru. Wannan zance ne fa na mutumin karkara ma wanda bai koshi da ilimi ba.
Zancen waɗin ba ka tsammanin irin abin nan da ungudu kwara in faɗi ko na faɗi na fi yaro suna.
To ai ko za ka yi sunan banza.
Ranar rashin nadama da gwamnan jihar Kano Abba ya ce bai yi ba kan rushe shagunan 'yan kasuwa a Kano. Garba Kore ya zo yana faɗin da sanadu wanda ya aikata mummuna lokaci ne masa lissafi a cikin rayuwa. Ranar da kafa ba za ta iya gudu ba, hannu ba zai iya kare kai ba. Kuma a sani a ƙara sani cewa idan ana wasan ƙura sai an gama, kuma idan ƙura ta lafa sai a gane mai tabo a ciki. Ya ƙara da cewa wanda ya tona rami in bai faɗa yau ba, gobe ruwan sama zai cika masa ramin. Kamar yadda kyanwa ke wasa da kifi, amma idan ruwa ya ƙare za a gane mai ƙwazo da mai kwaɗayin ruwan baki ɗaya. Ko da yake ne Garba Kore ya fara da bayanin kutun gwila da gwamnoni a Najeriya ke yi na ganin cewa ciyamomi a wannan ƙasa ba a fara ba su kuɗinsu daga gwamnatin tarayya ba.
Tinubu har yau da yana iya ƙoƙarinsa akan local government by local government, kamar yadda ya faɗa, ya je kotu ya yi nasara akan gwamnoni.
Wato kana magana autonomy.
Amma kullum ta Allah gwamnonin nan abin da suke kallo, Tinubu laifi ɗaya ya musu a Najeriya da ya hana su su karɓi kuɗin ƙananan hukumomi. Yanzu ma maganar da ake yi, suna ƙorafi cewa ƙananan hukumomi kar a ba su kuɗin su direct, ana bin su bashi. To yanzu wannan bashin su ba za su iya biya da kansu ba ƙananan hukumomin?
Ai gashi can ma an hango su suna lallaɓi ga shugaban ƙasa na ganin cewa wannan al'amari bai tabbata ba.
Shugaban ƙasa ba ruwansa, ya ce ba zai yadda ba. Kuɗin local government direct za su sauka local government. Wannan abin fa yana damun gwamnoni, Kabiru. Kaga gwamnonin Najeriya ba su taɓa samun kuɗi daga gwamnatin tarayya irin gwamnatin Tinubu ba, amma sun ki gode wa Allah. Duk wannan tarin kuɗin da ake tura musu jihohin nan 30 da wani abu, duk kuɗin da suke karɓa a gwamnatin tarayya sun ki godewa, hankalinsu yana kan kuɗin ƙananan hukumomi saboda a nan suke yin bizi-bizin suke barnarsu.
Wai dan me yasa ba sa so a ba ƙananan hukumomin nan kuɗaɗen?
Kashe saboda kuɗin nasu ne direct, su suke kashewa. Su ku ƙananan hukumomi sai a ce da kai ciyaman ka je ka kashe miliyan 200, amma ka kashe miliyan 200 ka kawo miliyan 200n, abinda za ka mora a ciki bai fi miliyan 3 ko 2, a ce ka je kai da kamsuloli ku ci tuwo. Wani wata irin rayuwa ce? To abin da yake damun gwamnonin nan yau kuma gwamnatin tarayya ta yarda ƙarƙashin Tinubu cewa local government kuɗin ta za a bata direct ta kashe da kanta direct.
A kada shugaban ƙasa ya saba gwamnonin fa ƙarshe kuma shi ma ya gane cewa ya yi sake da ba ruwa.
Su ciyamomin in ba su da zuciya, ba su da tunani, ba su da hankali, ba san ya kamata ba, san taimakon da aka yi musu ba da yadda talaka yake samun dama mazabu ake musu ayyuka, ba su bari gwamnonin su kada Tinubu. To su bari su kada Tinubu. Wanda gwamna ne zai kada Tinubu, Kabiru?
Gwamnonin nan fa su ne kusa ƙasar nan.
To shugaban ƙasa kuma shine turke ko?
To.
Eh, in za ka yi rabta ɗaya ba za ka yi rabta ba ɗaki ba ko?
A ba zai yiwu ba.
To shine ɗakin. In baka samu damar da zaka taka kawo ba, ta ina za ka yi rabta, Kabiru?
Ka ce ma banda jarumi ne wannan al'amarin ba zai iya dage har a kawo haka ba.
Ka san ba me yasa muke wannan magana ni da kai? Kullum talaka ya dinga gane cewa me ya laifin Tinubu, me ya daidan Tinubu.
Gaskiya.
Local government ai ta talaka ce ko?
Sosai ma kuwa.
Ina ruwan talakan mazaɓa da gwamna? Ina ruwan talakan mazaɓa da wani gwamna da zai je ya ce gwamna zan ga wani ma har ya gama mulkin gwamna ba zai gan shi ba, zai gan shi ba. Amma ciyaman na local government, din rantsi ciyaman na local government zaka je kai salama da shi, ya fito daga gidansa ku gaisa.
Sosai kuwa.
Ga aiki nan a hanyar mu, hanyar mu ta lalace, ka zo ka gyara mana, haka ne ko?
Gaskiya sosai ma kuwa.
Ina talaka zai ga gwamna? Ai mun gode a Tinubu akan wannan. Shi yasa kullum muke gaya talaka Tinubu fa naka ne.
Yana shan dafi dai a wannan tsarin.
Ƙwarai kuwa, kuma Allah zai taimake shi in Allah da, Kabiru.
Don banda jarumi ne da tuni ya aje wannan magana ya gudu shi ba.
Kabiru, karanta min jarida ta gaba.
Jando, tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Lagos, ya koma jam'iyyar APC, ya bi tsarin rake Tinubu.
Ya koma APC, ya ce shi da Tinubu mutu raba. Kuma ya haƙura da takarar gwamna a Lagos, ya kuma bar PDP har abada. Yau ina PDP take a Najeriya, Kabiru?
Shi ma ya bi tsarin.
Ya bi tsarin, shi ma ya bi. Kuma mu koma ga wannan dattijan arzikin Tanko Yakasai ko?
Wato ya jaddada goyon bayansa ga Bola Ahmed Tinubu saboda abin da ya kira saukar farashin fetur da abinci a wannan ƙasa, har ya kira ga 'yan Najeriya su goya masa baya.
Abin da yake faruwa, Tanko Yakasai, dattijan arziki, tsoho mai yawan rai, mai dadewa a demokuraɗiyya, tsoho mai faɗar gaskiya a Najeriya, Kabiru.
Na'am.
Wannan dattijo ya fito a matsayinsa na dattijan arewa, tsoho mai yawan shekaru, mai dogon tunani, mai hankali da dacewa. Kana jin abin da ya ce da Tinubu ko? Ya ce da mun yi kuka, mun yi korafi akan tsadar rayuwa, amma gaskiyar lamari Tinubu ya waiwaye ɗan Najeriya, yau farashin abinci ya sauko, farashin man fetur yana sauka. Ya ce yana kira ga mutanen Najeriya, musamman dattawan Najeriya gaba ɗaya, manya da yara, a fito a zaɓi Tinubu ya sake yin gwamnatinsa. Ya ce kuma Tinubu mutumin arziki ne.
Eh, amma ka ga Musa ƙara ara muku damar.
Ni ba a guna ake ji cewa Tinubu ya sauke farashi kaza ba, ana ta samun rangwamen kaya. Wannan azumin na bana dai kaso 90 cikin 100, ai alhamdulillah muke cewa ko?
An daɗe dai ba ga irin wannan tsari ba.
Ai ba taɓa gani ba iya haihuwar mu zuwa yanzu. A samu lokaci duk watan azumi mutanen Najeriya sun ƙara farashin kaya. Amma Allah cikin ikonsa, musulunta musulun ko iya nan ta yi aiki cewa ga shugaban ƙasa ya yi kira kuma mutane sun ansa, yau masu kuɗi da 'yan kasuwa da talakawa kowa ya rage farashi a azumi. To bai za mu ce da wannan ban da godiya, mu godiya Allah.
Dattijan arziki shi ma dai ya ce abu tsohon nan Tinubu.
Haka ya ce, muna godiya ga Tanko Yakasai, Allah ya saka mu da alkhairi.
To mu gangara ga batun jihar Kano, domin ita ce magana da hannun jarin take shan jagwalgwalo a labban al'umma, shine maganar gwamnan Kano Abba.
To.
Ka san ya ce baya nadama da rushe shagunan 'yan kasuwa Kano, duk da irin ibtila'in fa da aka waye gari aka mutu aka yi paralyze, jari ya kare, amma ce ko dai baya nadama.
Kabiru, na sha gaya maka Abba abin tausayi ne. Abba gida gida, ina tausayin ka Abba gida gida a gwamnan Kano.
Allah sarki.
Masifar da ka sa mutane a kasuwa, kasuwa irin ta masallacin Idi, sama da mutum dubu nawa, rumfa sama da kar da dukiya da kadararsu, suna sana'a, ba sa zaune a gida, ga abin yi ya same su. Ka zo ka ruguza, aka je kotu aka ce ka biya, da kyar ka biya biliyan 3 ka ba da haƙuri. Yau kake cewa ba ka ladama saboda ba kuɗin ka ka ɗauka ka biya ba. Waɗancan da suke wasu sun shanye, bakin su ya sha gidi, yawancinsu suna da wanau, wasu sun mutu, ga wasu nan a kare. Duk arzikin nan da ka lalata ka ce ba ka ladama. Wallahi abban na tausaya maka. To ai baka ladama din ita take nuna cewa ka halaka. Ka san dalili, Kabiru?
A'a na baba.
Duk musulmin duniya ladama ce imani.
Sharɗin tuba ma yin nadama, kuma shi ya ce ba nadama.
Idan ka cutar da al'umma, ka gane ka cutar da al'umma, suka ce ka cuce mu, wada ka cuce mu, ka ya kamata ka yi ladama, ka ba su haƙuri, ka nemi gafarar su. Allah baya yafa haƙƙin wani a jikin wani. Duk bala'in da ka sa mutanen nan da matansu da 'ya'yansu a ciki, ka fito ka gaya duniya baka regret, abin da Bature yake cewa baka ladama. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni abin da zan faɗa a nan, Kabiru, Allah ya sa Abba ya gane, kawai kiran da zan yi kenan.
Wato ka tausaya masa.
Mutukar tausaya. To ai yanda baya ladama haka jahannama ba za ta yi ladama wajen cinsa ba.
Ban gane ba.
Ai daman mai sabo in dai baya ladama, ai kaga ba zai tuba ba ko? In ko ba za ka tuba ba, ƙarshen ka jahannama. In ko ka shiga wuta, inda baka ladamar laifi a duniya, haka wuta ba za ta yi ladamar ta masa ka ba.
Abin da ya da mamaki irin mutanen da suka haɗu da ibtila'i sanadin abin da ya faru.
Shi a matsayinsa na shugaba ma ba irin zancensa ba ne wannan. A matsayinsa na gwamna, ni na faɗa na kuma faɗa, a riga baya training ɗin matsayin gwamna.
Eh?
Gwamna baya magana irin ta talaka, Kabiru. Wannan zance ne fa na mutumin karkara ma wanda bai koshi da ilimi ba.
Zancen waɗin.
Wannan zancen da yi zance ne irin wanda mutumin karkara zai yi shi bai koshi da ilimi ba. Ka gane?
Dan gudun makaranta da gudun kai niƙa.
Yawa, dan gudun ABCD ko? Kana ji? Shi ne zai zo yi wannan kalma ba tare da ya ladama ba, saboda bai sani ba, bai san bai sani ba, kuma bai yadda bai sani ba. Amma kai Abba da kake tutiya dan masarauta ne kai, ka yi karatun boko, ka yi na Muhammadiyya, kai dan cikin birni ne, kana da wayewa, kar kake kallon kaka haka kana cewa da wani ma bai san abin da yake ba yana karɓe ma jama'a. Wai ka fito kana wannan magana cewa a cikin ta'adin da kai a gwamnatinka mafi muni wadda ba za mutane su manta da kai ba har abada da bakin ciki, kai ma ba za ka manta da wannan abin da ka aikata ba, ka zo kake gaya duniya baka ladama. To ai da Allah kake, mutanen da suka yi musu wannan ta'adi da sun san baka ladama ai tun da ka je kai. Amma ubangijin da ya halicce ka ya kamata ka fito ka gaya duniya a matsayinka na shugaba, shugaban al'umma, ka faɗa musu wannan kalmar. Amsar shine bai kamata ka fito ka faɗa ba, Abba gida gida. Sai ka nuna cewa abubuwan da kai a duniya na kurakurai kana neman gafara Allah da al'umma, domin dan adam ne kai, ba fa hasumi ba ne kai, babu sauran annabi, kowa ya sani kai mai yawan kuskure ne, mai laifi ne kai. Mutum da ka aikata wannan
Ba ka tsammanin irin abin nan da ungudu kwara in faɗi ko na faɗi na fi yaro suna.
To ai ko za ka yi sunan banza, ka faɗi ka fi yaro suna, ka yi sunan banza. Kabiru, ka fahimta, bari in magwari gwari, Kabiru, bari in mar wa'azi ko? Ai duk shugaban da aka yi a duniya na musulunci kullum yana ya wata kalma in ya hau duro ko in ya tara mutane ko in ya zo sauka yana yin wannan kalma ko baya yi. Yakan ce Abin da muka yi daidai, Allah ka karɓa. Ko azumin nan daga farkonsa zuwa ƙarshe, mumuni in ya kai ƙarshe azuminsa na ƙarshe yana wannan kalmar, in ya ga wata yakan ce alhamdulillah, ma'ana na gode maka Allah, wannan wata da na gan shi ne azumi lafiya lau. Allah, abin da muka yi a ciki na daidai, Allah muna so muna roƙonka ka karɓa. Haka ne, Kabiru?
Gaskiya.
Abin da muka yi ba daidai ba, Allah ka yafe mana.
Amma idan da me?
Inda ilimi da hankali.
Da tunani.
Haka shi ma mai mulki, Kabiru, lokacin sauka, ko yana tsakiyar mulkin ko yana ƙarshen mulkin ko wani abu ya tara mutane, zai ce da mutane, ina roƙon ku arziki, wanda na ɓata masa iyafe mini. Ina roƙon ku arziki, inda na daidai a taya na addu'a in ɗora, inda na kuskure ina roƙon gafarar jama'a ku yafe mini. Haka ne ko ba haka ba ne?
To sai mako na baba.
To me abin ka tara mutane? Wace wayewa ce ka zo kan mutane ka ce abin da ka aikata ba ka ladama? To kar ka yi. Dama ai ladama ita ce alamar tuba, ita ce hanyar tuba, ita ce gudanarwa ko? Duk da kace ba ka yi, yanzu kaga ko rediyo mutum ya je ya ce gwamnan da baya ladama, gwamnan da bai san ladama ba, gwamnan da baya jin kai, baya tausayi, a ina kai mashari?
Babu.
To wallahi sawaki baki mai yanka wuya. Allah ka shirya mana jama'a.
Na ga ka ƙara turo min turancin Abba Ganduje lokacin da suke ganawa da gwamnan jihar Niger.
Kaga gwamnan Neja ai ma ya je ko?
Wato yanzu dai yayin zuwa wajen ofishin Abba Ganduje ake.
Ai Abba shine dan ƙaramin shugaban ƙasa a gun gwamnoni. Ɓangaren wutar lantarki. Eh, duk wanda yake son ya haska garinsa ko ga kasarsa ko jiharsa ko local government ɗinsa, sai ya je ya ga Abba.
Ta hanyar sola.
Eh, Abba dan gidan Ganduje mai tarin haske.
Girma ya ƙaru.
Eh, haske a duniya, haske a lahira, Abbati.
Kuma ya ɗana abin da ya saba, jiya ma an yi turanci.
Ai daman shi abin da yake hana wasu gwamnonin zuwa rashin turanci. Kaga na yi roƙo ba na Kano, na ce in ya je a janye turanci. Shi da kaga wannan gwamnan da yake da ya je, shi da yake shi ma irin mazakari ne a kalmar bature, sai da i farfashe ko? Kowa i nasa, shi yana yi, Abba yana, amma duk da haka bai kai Abba ba. Eh, turancin Garba Kore suke yawancin su.
Ban gane turancin Garba ba.
Gurin no su ce do, gurin yes su ce bi. Eh, ya ga turancin Garba Kore yake.
Na baba mai abin mamaki.
Ya kowa da yarensa, Kabiru.
Presentations to some of the things the MD mentioned. Of course, the technical services, Your Excellency, we are doing a lot. Firstly, we are doing a lot in terms of standards. As all these projects have been deployed, we must have the necessary standardized framework to ensure they are implemented with efficiency and with global standards. And on this, Your Excellency, we have two criteria. Consistently, we have
To sojoji sun kama fitattun 'yan bindiga a jihar Filato.
Haka aka yi.
Ko ana da abin cewa?
A kuke shugabannin sojoji da ministoci za mu yaba da muka saba akan harkar tsaro. Kullum ta Allah muna ƙara gode musu, mai girma Matawalle, mai girma Badaru, mai girma shugaban sojoji na ƙasa Christopher Musa ko? To Christopher Musa, muna godiya, aikin ku yana kyau. Abin da yasa su ma muke kama sunan su mai musu godiya don su ƙara dagewa. Eh, to ai in suka yi suka ya kamata mu ce musu sannun ku da aiki.
Tunda dai ana ƙoƙari.
Kwarai ku ai mai
Sannu ba ta warkar da ciwo, amma tana da daɗi.
Tana da daɗi, Kabiru, duk wanda ka je kai masa sannu akan aikinsa sai ya ji daɗi, Kabiru, sannun ku.
Ina Baba Ganduje, shugaban jam'iyya masu ƙasa?
Balaraban Afirka kenan. Eh, ana Saudiya ana karɓar yan jar hula.
Ana can ana ta ibada.
Ana can gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Baba Ganduje da
Na gwagwada masa ba a taba miki yaya. Kamar Amina da Balaraba, baban Abba da Abba.
Da menene saƙon Alhaji Garba a ƙarshe?
To muna miƙa godiya ta musamman ga fadar shugaban ƙasa, Kabiru, azumi yana da.